Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai yi nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
Ko kai ne haka dan Allah? Me yasa kake abu kaman bako ne, Yahaya? Sai ka zo ka coge a ƙofar gida ka ki shiga ciki, sai ka ce wani gidan bakonka ne?
Ina da dalilin tsayawa ta anan. Ka fi so mu shiga ciki na tona maka asiri a gaban Hajiya kenan?
Asirin me kenan?
A asiri mana game da yarinyar da na samo maka.
Wala baka da dama. To Allah dai ya sa na samu karɓuwa a gurin ta.
Albashirinka da ni. Abin da ya kawo ni wajen nan kenan. Lallai ka cika ɗan sa'a.
Ya aka yi haka? Me yasa ka ce haka?
Lokacin da na ga yarinyar nan a GBS Plaza, to na ga tana da nutsuwa kuma tana da tunani. To sai na zo na same ka nake baka labarin ta. To amma yanayin yadda na ga ka karɓe ta baka taɓa ganin ta ba ka gamsu. Sai na koma GBS Plaza, shagon ɗinkin da na ganta akwai wani wanda muka yi tim ɗaya da shi a Tudun Murtala. Sai nake tambayar sa information ɗinta, sai yake gaya min, sannan kuma ya gaya min sunanta, ya bani kwatancen gidansu. Sai na je na same ta.
Amma me ya faru? Wani abu ka gaya mata har ta gamsu ta karɓi soyayya ta kuma ta karɓe ni a matsayin masoyinta?
Gaskiya ban sake samun tabbaci ba da nutsuwa ba a cikin zuciyata har sai da na je gidansu. Na sake tabbatar da abin da na gani a fuskarta. Na cewa lallai gidan nan babban gida ne kuma suna da mutunci, suna da kima. Na je na bayyana mata irin soyayyar da kake mata. Kuma idan baka auri mace mai hankali da tunani ba a wannan zamanin, to wa za ka aura? Abin da yasa na gaya maka haka shine mace ce aka ɗauko mata tallan miji, aka ce an mata miji ba tare da ta taɓa ganin shi ba, tare da ta san shi ba, ta san mu'amalarsa ba. Ta yarda ta ce tana so za ta aura. To kaga ai mace ce mai hankali.
To amma kai wata amsa ka samu daga gare ta?
Eh, amsar da na bata shine cewar da gaske kake yi kuma insha Allahu aurenta za ka yi. Kuma ta amince.
Gaskiya ne. To yaushe za mu je na ga 'yar aljannan wannan zamanin kuma ya sunanta?
To ai ba mu da matsala, ko zuwa anjima ma za mu iya tafiya, amma abin da nake so da kai shine na san sunanta. Abin da ya fi dacewa shine idan mun je gani ga ka ta gaya maka sunanta da bakinta.
Ba ka da dama. Wayyo.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Gashi. Abin da ya rubuto min kenan. Me yasa Adamu zai yanke wannan ɗanyen hukuncin haka, Bala?
Anti, na san menene dalili.
Wani irin dalili ne zai saka shi ya aikata haka?
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Wani saƙo ya turo wa Anti Mansura, sannan yana ma ina?
Ya rubuto wa Anti Mansura cewa ya bar garin nan har abada, kuma ba zai ƙara kallon wata 'ya mace da sunan soyayya ba. Sannan ya ce yana mai baki haƙuri, yana son ki har ya koma ga Allah, kuma yana roƙon alfarma da ki amince da zaɓin iyayenki.
Zama bai same ni ba, Bala. Wace duniyar masoyina ya koma? Ni ma na tattara na koma, don ba zan iya karɓar soyayyar kowa ba in ba tashi ba. Idan kuma wani namiji ya gangancin tuso kan shi gare ni, to na tabbatar sai na kashe shi. Adam kaɗai shi na tsara rayuwata da shi ta duniya.
Maimuna, kada ki bari shaiɗan ya rumbace ki. Abin da Adam ya faɗa miki shi kaɗai ya dace ki bi.
Kaga Bala, ba zai yiwu ba. Adam na zaɓa a matsayin masoyina saboda shi nake so kuma shi ne zaɓi.
Umma.
Jamilu.
Lafiya kuwa?
Na ce ‘yar uwarka bata gaya maka irin maganar da muka yi da ita ba?
Eh, ta sanar da ni. Ta ce ta miki bayani akan yarinyar nan. Kuma kin amince kin ji daɗin hakan. Ni ma kuma na ji daɗin hakan.
Haka ne, amma kuma bata gaya maka cewa ina son mai magana da kai ba?
Eh, ta sanar da ni, ta ce akwai magana da ke son yi da ke.
Jamil. Bismillah.
Me yasa kake jin haka a ranka?
Ni ma ban san me yasa nake jin haka a raina.
Gara da ka haƙura baka je ba. Kuma a duk lokacin da kake jin irin haka a ranka, addu'a ya kamata ka riƙa yi.
To Nura, na gode. Yaushe kake ganin ya kamata ka raka ni mu je gurin nata?
Aminu, Maimuna ba ta son ka, kuma kai ma ka san hakan. Ni ina ganin bai kamata ka ci gaba da binta tana gudun ka ba.
Ina son Maimuna, san da ba zan iya daina jinta a cikin raina ba.
Na nuna maka ba daidai ba ne ka riƙa son wacce ba ta son ka. Ko ka manta abubuwan da suke faruwa idan ka ƙulla soyayya a haka?
Duk abin da ya faru da wayancan, ƙaddararsu ta zo a haka. Ni ta ba ta zo min a haka ba.
Ka yi haƙuri to, ni baran ci gaba da raka ka gurinta tana ci ma mutunci a gabana ba.
Nura, kada ka yi haka. Wannan abin nata na wucin gadi ne. A hankali za ta daina.
Me yasa kake ganin za ta daina kuma ta karɓe ka a wani lokacin?
Abin da mama take faɗa min kenan duk lokacin da ta fahimci cewa ina ja baya da zuwa gurin Maimuna.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Na daɗe ina rasa wannan amsar duk lokacin da na yi wa kaina wannan tambaya.
Amina, lokacin da Umma ta shiga ta same kina kuka, ta tambaye ki baba ya dawo, kika ce mashi bai dawo ba. Da ta fita me ya faru?
Ta ɗauki waya ne za ta kira wani maƙocinmu wai a je a kama baba a kasuwa, 'yan sanda.
'Yan sanda kuma? Akan wani dalili?
Ni ma na yi mata irin wannan tambayar amma ban samu amsa ba.
To menene ya faru da Umma ta shigo ta iske kina kuka?
Na kasa bacci, ina ta juyi. Na tashi na zauna akan katifata. Ina ta rusa kukan rasa ƙawata Halima ɗaya wadda muka yi makarantar kwana ni da ita. Lokacin ne in na zo ta same ni.
Kai, na kasa gane me Umma take nufi akan baba.
Bayan ta same ni, na yi mata bayanin dalilin kukana. Amma ta kasa fahimta ta, hankalinta dai har yanzu yana kan baba.
Amina, lokaci ya da zaki zauna da Umma ta yaye miki wannan duhun da ke damunki.
Wannan tunanin ni ma nake ta yi a raina. Tabbas kuma lokaci yayi, Altine.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Ya ban ga murna da ɗoki akan zuwan kai gidan su sabuwar budurwarka ba, Amina?
Hajiya ta amince da zancen. Amma kuma daga bisani sai ta bujuro min da wata magana. Hakan ne ya sanya min da gwiwa ta, yaya.
To wane magana ta faɗa maka wanda ya dakushe karsashinka?
Na samu abin da ban taɓa zata ba daga gurin Hajiya.
Wannan ai tsohon zance ne. Abin da ya biyo baya nake so ka sanar da ni. Idan tuntuɓe aka samu, zan iya zuwa na samu yarinyar nan akan zancen da na shirya na warware.
A'a, ne ba haka nake nufi ba.
To menene abin da ya faru wanda yake kamanceceniya da abin da na furta?
Hajiya ta nuna min cewa tana tsoro ne kar abin da ya faru a baya ya zo ya ƙara faruwa a wannan karan ma. Amma in baccin wannan ba ta da matsala, ta kuma amince da zancen yarinyar nan.
Shikenan. Last time ka ce za ka tuntuɓe ni akan yadda muka yi da wannan yarinyar kuma na ji ka shiru.
Kakka damu. Ta ce za ta sanar da ni. Kawai dai abin da Hajiya ta nuna min shine ta ce in je in nemi haɗin kan wannan yarinyar da ka lalubo.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Da gaske nake yi fa. Wallahi I'm serious, ina baki labari.
Nan da awa 1 zan haɗa ki da Sani ku gaisa. Mene? To ai na ga kina da shakku ne, in kina mamaki ne to shikenan ba da. To shikenan ba da za mu yi magana.
Sauda kenan. Wa aka samu ake tawa da shi haka ne?
A'a, ya Umar ba dai fita za ka yi ba.
Ina so zan je in samu su Shabab ne a majalisar mu.
To, kash, Allah dai ya sa ba za ka daɗe ba ko?
Wani abu ne?
Dama ya yi so nake ka gaisa da wani baƙo.
Na gane ki Saudat. Kina nufin ki ce saurayi kika yi ba ki sanar da ni ba ke. To shikenan ba damuwa. Zan dawo da wuri ko dan daga waye sarki nan nawa. Saudat kenan.
Sai ka dawo.
Shikenan ba damuwa.
Ai wannan magana ita ta kawo ni wancan karan aka ce da ni ba kyanan kin je unguwa.
To alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi sosai da wannan magana Hajiya Abu. A'a, ikon Allah.
To, na gode.
Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin, amin. To, ni zan koma Maman Amina. A gaida mun mai gidan da kuma ƴattawa.
To Hajiya Abu.
Ina godiya na.
A'a, ai muke da godiya. Wannan karamci da aka nuna a muna ni nake da godiya wallahi. Allah ya saka da alkhairi. Yawwa Hajiya Abu. Sauran bayani kuma idan ya dawo na isar da zancen a gurinsa, to duk yanda muka yi da shi sai in kira ki a waya in gaya miki.
To shi kenan, na gode.
To
Allah ya saka da alheri. Na gode. Na gode.
Amin Hajiya Abu, ki gaida gida.
Yawwa.
Allah ya huta gajiya.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum assalam.
Ga Hajiya.
Umar.
Na'am. Na'am.
Na je gidan su Amina. Na gana da mahaifiyarta. Na kuma samu sa'a mahaifiyarta ta karɓe ni hannu bibbiyu.
To alhamdulillah.
Yanzu zan jira wayanta ne in ji yadda suka yi da mahaifin yarinya. Sannan ka fara zuwa wajenta.
To, yanzu Hajiya duk abin da muka yi baya babu barbashin su kenan kwata-kwata.
Ban ga komai ba. Da tun farko ni ka fara turawa, da hakan duk bata faru ba. Na labarta ma uwar akan ƙoƙarin da ka yi a baya tsakaninka da Amina. Amma Amina ta ƙi far. Shi ne take gaya min. Daman wani yaro ne suke tare da shi a baya. Amma yanzu ma baya zuwa wajenta saboda wata matsala ce ta gifta.
Wace irin matsala Hajiya? Kuma daga ina matsalar ta taso?
Wannan ba matsalan ka bane.
Tunda kaga ba daga ɓangaren yarinyar aka samu matsala ba. Kai kuma kaga ita kake so ba wancan ba.
Hajiya, idan da da sarari, da sai haɗa aurena da Saudat. Domin ɗazu take gaya mani saurayinta zai zo yau.
Saudat ɗin ne ta gaya maka saurayinta zai zo gidan nan?
Ƙwarai kuwa, ita take gaya min ɗazu cewar zai zo yau.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
To, ni dai yanzu na gama nawa aikin da ke da shi saura tukwici na.
Kin ji bagin biyar mata? Wai shi ya manta bayan da gwaggwaɓar ladan da zai samu na ƙoƙarin haɗa aure da yi, hawan tukwici yake jira mu bashi.
Ba mu za mu ba da tukwici ba, ni kaɗai ce, kaɗai zan ba da tukwici saboda girman farin cikin da yake cikin zuciyata.
Good, to kai kaji. Saboda haka sai ka faɗi nawa kake buƙata sai ta baka tukwici ga ta nan.
A'a A'a Jamilu, ba fa da kai nake magana ba. Da ita kaɗai nake magana, saboda haka tukwici yana hannunta ba fa a hannunka yake ba. Ka ƙyale ni da ita.
Lallai ka ce wani abu. Eh to ai ba komai, ai miji yana wakiltar matarsa ko? Wannan ba wani abu ba ne.
Kai, ka ji wani abun mamaki. Daga haɗuwar ku yanzu yanzu shikenan kuma har kun nema ku mai da ni gefe guda, kun mai da ni ma ba dai ma kenan.
Kwantar da hankalinka. Ba za mu canja maka matsayi a gurinmu ba, kana nan a inda kake. Kwantar da hankalinka aboki.
To, alhamdulillah, na ji daɗi. Allah ya sanya alheri, Allah ya sa yin na Allah ne.
To, kaga dai wannan firar tamu ba za ta ƙare ba. Bari in kira yaya na ku gaisa saboda na riga na gaya mai cewa za ku zo.
To ba damuwa. Wai ni yaya dama ka taɓa haɗuwa da wan Saudat ne ko kuma wannan shine haɗuwan ku na farko da shi?
No, ban taɓa ganin sa ba, amma dai ina da yaƙinin cewar idan ya fito za ba shi gamsasshiyar amsar cewar aure ne ya kawo mun ba wasa.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai yi nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.